بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A yanzu haka muna daren Alhamis kenan ko? Daren biyu ga wata, uku ga wata ko? Daren 3 ga watan Rajab kenan. A hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai. Wanda ya daidai da biyu ko ga watan jana February ko kuma biyu ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shi zama na kaset na 461 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi mai albarka, wato littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina don cin manufar da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Idan ba manta makon da ya gabata mun kwana a babu bayanin fadlin tizari salati fil masjidi. Wato babun da yake mana bayanin falalar sauraron sallah a cikin masallaci ko jiran sallah a cikin masallaci. Mun karanta hadisai da yawa a ciki, muka zo muna kanta fa'idojin da hadisan suka ɗauka, inda muka kwana akan wata mas'ala cewa wasu ka kafa hujja da wannan hadisi cewa wanda hadisin ya ce ne mala'iku suna addu'a ga mutumin da ya zo yana jiran sallah a masallaci. Sai wasu ka ce to wannan yana cewa mala'iku masu aiki ne ga mutane, don haka salihan bayan mutane sun fi mala'iku daraja kenan. Mun karkare karatu a makon da ya gaba cewa wannan tana ga cikin maganganun da bai ma kamata ana kawo su a babin ilimi ba. Ina fatan fahimta, saboda babu nassi akan abin, sannan bai da alaƙa don abu na mas'ala ta imani ko ta ibada. Ina fata an fahimci wani abin. Muka jawo hankalin malaman islamiyu da suke zuwa suna jefa ɗalibai matan aure, matan islamiyya da yara irin tambayoyin da ba su da fa'ida: waye baban Fir'auna, yaushe aka haifi Fir'auna, shekara nawa yake a rayuwa. Wannan duk wasu abubuwan da Allah bai nemi mu da mu bauta mai da wa'annan abubuwa din ba. Jama'a, an fahimci wannan abin? Allah samu dace. To kuma ina jin iyakar fa'idojin muka zo mu karanto kenan daga ciki wannan babi din insha Allah ta'ala. Yau za mu tayi sabon babi ne kar, inda Imam sai ce babu bayani fadli kasratil khuta ila al masajid. Babun zai mana bayanin fadli kasratil khuta ila al masajid, wato falala na yawaita taku zuwa masallaci. Khuta jam'i na khatwa ko khutwa, ina fatan fahimta. Taku ɗaya biyu haka zuwa masallaci, wannan babin zai mana bayanin falalar da mutum ke samu na wannan tafiya da ke zuwa masallaci. Ma'ana takuwa da aka zo masallaci, wato wani ƙarin riba ne gare ka, matuƙar za ka cika ƙa'idojin za a faɗa insha Allah ta'ala. Al-Imam Muslim ya ce qala haddathana Abdullah ibn Barrad al-Ash'ari wa Abu Kuraib qala haddathana Abu Usama an Buraid an Abi Burda an Abi Musa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam inna a'zama an-nasi ajran fi as-salah ab'aduhum ilayha mamsha fa ab'aduhum والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام. وفي رواية أبي كريب حتى يصليها مع الإمام في جماعة. مسلم يتي حدثنا عبد الله بن براد. Malam Abdullahi ɗan Barrad ya ba mu hadisi al-Ash'ari, wato ɗan ƙabilar Banu a ‘yan Ash'ariyawa. An fanci abin ko?
An ce an danganta zuwa ga Abdullahi bin Barrad bin Yusuf bin Abi Burda bin Abi Musa, jikan Abu Musa al-Ash'ari ne. Wa Abu Kuraib, da malam Abu Kuraib, shi kuma sunan shi Muhammad bin Ala, wanda ya sha maimaituwa. Qala, su bi duka malaman nawa suka ce haddathana Abu Usama, Abu Usama ya ba mu hadisi, an Buraidin, daga Buraidin, an Abi Burda, daga Abi Burda, an Abi Musa, daga Abi Musa, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna a'zaman nasi ajran fi salah, lalle mutumin da yafi kowa girman lada a cikin sallah, a'zaman nasi ajran fi salah, wanda yafi mutane girman lada a cikin sallarsa, ab'aduhum ilaiha mamshan, wanda yafi su nisan tafiya. Almashu mamsha, masdari mimi, wato wanda yafi nisa wajen takowa takanas ta Kano da kafarsa ya zo masallaci, to yanzu aka zo sallah din shine fi kowa girman lada. Fa ab'aduhum, daga nan sai mai biye da shi. Ina fatan fahimta. Ab'aduhum mamsha fa ab'aduhum, ma'ana wanda ya fi su nisa sai mai fiye da shi. Wannan yana da taku 500, to in aka gama da 'yan taku 500 a girman lada sai 'yan taku nawa? 400, 300, haka gwargwado dai abin nan ɗin. Sai ce wallazi yantaziru salata, annabi ya ce wanda yake jiran sallah a sallace ta, hatta yusalliha ma'al imami, har ya samu ya salla tare man a cikin jam'i, a azamu ajran min alladhi yusalliha summa yanamu, ya fi girman lada fiye da mutumin da zai sallaci sallar isha sannan ya je ya bacci, ba zai jira liman ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ishara kan mutum kenan, mutum biyu sun zo sun yi sallah, wannan sai zauna a masallaci yana jiran liman ya zo ya sallah, su sallah tare da shi. Wancan kuma sai ya tafi gida ya yi bacci, sannan aka kira sallah ya taso ya dawo abin nan ɗin. Kun fahimta? To wanda ya zauna a masallaci ya fi wancan lada, duk da wanda shi ma da shi lada inda ya samu sallah a cikin jami'i din. Mun ba da amsar tambayar da aka iya a nan wajen cewa to ai an hana bacci bayan magariba, ko ba haka ba? A baya mun tattauna magana cewa ai mun wannan baccin idan mutum zai zama zai rasa sallar isha ne hannu yake hawa akan shi. Mun ji cewa ai a zamanin Bukhari Muslim mun karanta a nan wajen cewa watar manzon Allah yana nan, mutane da mata da yara suka yin bacci, har sai da Umar zai ce ya Rasulullahi, naman nisa wasu biyan. Annabi kuma bai tsawatar akan wannan ba, saboda mene? An samu aminci kan abin da ake tsoro na gujewa sallar a cikin jam'i din da dai sauran. Mun tattauna matsala a baya, kun manta ne. Allah samu dace. Don haka wanda ya sallah ya jira a zo a yi sallah, to ya fi girman lada fiye da mene? Wanda ya je gida ya dawo tukuna. Wa fi riwayati Abi Kurayb, a cikin riwayat Abu Kurayb ya ce hatta yusalliha ma al-imam fi jama'a, har ya sallace ta tare liman a cikin jam'i, to wannan shi yafi girman lada. Maliki wa qala haddathana Yahya bin Yahya qala akhbarna Abthar an Sulaiman at-Tamimi at-Taymi an Abi Uthman an-Nahdi an Ubay bin Ka'ab qala كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه, وكان لا تخطئه صلاة. قال فقيل له أو قلت له لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء. قال ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد, إني أريد أن يكتب لي ممشايا إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد جمع الله لك ذلك كله. Bukhari ce haddathana Yahya bin Yahya, malan Yahya dan Yahya ya ba mu hadisi, qala akhbarana Abthar, malan Abthar ibn Qasim ya ba mu hadisi, an Sulaiman at-Taimi, daga malan Sulaiman at-Taimi, an Abi Uthman an-Nahdi, daga Abu Uthman an-Nahdi, an Abi Kurayb da an Ubay bin Ka'ab, daga Ubay dan Ka'ab, qala ce kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid minhu. Ya kasance a zamanin manzon Allah akwai wani mutum, ban san wani mutum da ke nesa daga masallaci ba sama da shi, can nesa masallaci, can wajen gari yake. Wa kan la tukhdihu salatun, kuma duk da nisan da yake da shi sallah ba ta kubuce mai a jami'i. Ina fatan fahimta. Qala sai ce fa qila lahu, sai aka ce da wannan mutumi, aw qultu lahu, ko kuma ni nace da shi, Za mu zo mu ji mutum a shi ne Ubay yake faɗa da kanshi. Ya ce da wannan mutum mene? Lawish taraita himaran. To ɗan uwa, ina ma da ka sai jaki, kamar ka ce da ka sai ɗan babur roba roba ko jincen ko keke, ko ba haka ba? Yawwa, lawish taraita himaran tarkabuhu fi dhulma, da ka sai jaki da zaka ringa hawa idan ya zama akwai duhun dare ko duhun asuba. Kun fahimta ko? Wa fi ramda, haka ne idan ana zafin rana, asalin ramda wasu duwatsu ne masu ɗaukan zafi haka. To da ma ka sai abun hawa idan ana duhu sosai, kaga zaka samu sauƙi, ba za ka fuskanci matsalolin dabbobi, macizai da sauransu ba. In ana zafin rana kuma kaga za ka samu sauƙin tattakawa. Sai ka ce to wani mai tafiya babu takalmi a ƙafar shi ne? Takalman ba irin namu ba ne galiban fa, su hufi ne fa, fata ce kawai za a mene, za a naɗe ta zama ita ce takalmi. Kuma ba wani abu ne. To akwai zafin rana, shine wannan sahabi Ubay yana tausaya wannan dan uwan sahabi, me yasa ba za ka haka ba ka samu sauƙi? Qala, sai ce ma yasuruni anna manzili ila jambil masjidi, baya faranta mu rai a ce a yanzu haka gidana yana gefen masallaci, da ka wuce masallaci sai gidana, wannan bai faranta mu kuma ba zai faranta mu rai ba. Inni uridu an yuktaba li mamsha ila masjidi, ni ɗin nan ina fatan, ina nufin a rubuta min takuna da nake yi, tafiya da nake zuwa masallaci, a rubuta mu a matsayin aikin ibada. Wa ruju'i ila idza raja'tu ila ahli, ina fatan kuma a rubuta mun komawa da zan yi zuwa gida, shi ma a rubuta mun lada. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, qad jama'a Allahu laka zalika kullahu, Allah madaukakin sarki ya hada maka dukkan abin da kake fatan samu din. Ina fatan fahimta, da zuwanka da komawa din duk za a rubuta maka ladan wa'annan tafiya din. Allah samu dace. To za mu dawo mu kalli hadisin insha Allah, amma ba mu karasa shi. Malam cewa haddathana Muhammad ibn Abdul A'la qala haddathana al-Mu'tamir wa hawwala sanad qala haddathana Ishaq bin Ibrahim qala akhbarana Jarir kilahuma an Taymi bi hadha al-isnad bi nahwihi. Malam cewa haddathana Muhammad bin Abdul A'la, Malam Muhammad dan Abdul A'la ya ba mu hadisi, qala haddathana al-Mu'tamir, Malam Mu'tamir ya ba mu hadisi, wa hawwala sanad, malam da ya suwake kuma wata makaranta samu hadisin daga Ishaq ibn Ibrahim ibn Rawiya kenan. Qala ya ce akhbarana Jarir, ya ce Jarir ya ba mu hadisi, kilahuma dukkan su an Taimi daga Imam Taimi bi hadal isnadi, da wannan isnadi ya gabata, shine an Abi Uthman an-Nahdi bi nahwihi, irin kwatankwacin wannan hadisi da ya gabata. Jama'an fahimta ko? Malai sake cewa qala haddathana Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddimi qala haddathana Abbad bin Abbad qala haddathana Asim an Abi Uthman an Ubay bin Ka'ab qala kana rajulun min al-ansar baytu aqsa baitin fil Madina fakan la tukhti'uhu as-salatu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala fatawajja'na lahu faqulna lahu ya fulan law annaka ishtarayta himaran yaqika الرمضاء ويقيك من هوام الأرض. قال أما والله ما أحب أن بيتي مطنب ببيت محمد صلى الله عليه وسلم. قال فحملت به حملا حتى أتيت نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأخبرته. قال فدعا له فدعاه فقال له مثل ذلك وذكر له أنه يرجو في أثره الأجر. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم إن لك ما احتسبت. Muslim ya ce haddathana Muhammad ibn Abi Bakar al-Maqdimi ya ce haddathana Abbadu ibn Abbad, malam Abbad dan Abbad ya ba mu hadisi. Qala haddathana Asim, ya ce Asim ya ba mu an Abi Uthman, gabi Uthman, an Ubay ibn Ka'ab, daga Ubay dan Ka'ab, qala ya ce kana rajulun min al-ansar, ya kasance wani mutum cikin Ansarawa, baituhu aqsa baitin fil Madina, gidan shi shi da mafi nesa, mafi nisan gida daga garin Madina. Wato yana can irin daga gidan shi kenan kawai sai wajen gari, kuma sai dai ka kama daji. Ina fatan fahimta. Sai ce kana la tuqdihu salatu, wanda mutum ya zama sallah ba ta kubuce mashi, duka salloli a jam'i ke yi.
Ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Qala, sai ce fatawajja'ana lahu, sai muka tausaya masa, shine tawajja'ana, asalin alwaj'u jin ciwo ko to ma'ana, amma abin suke ashfaqna lahu, a nan sai muka ji ciwon wahalar da wannan mutum yake, ya je ya dawo, ya je ya dawo, a cikin duhu ya biyo hanya, a cikin zafin rana ya biyo hanya. Sai muka kai, wannan dai abin tausayi ne bawan Allah nan. Ina fata an fahimci wannan abin. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, inji Ubay yake cewa, ya fulan, ya wani, law annaka ishtarayta himara, ina ma da ka sai jaki, ya ƙika min ramda, wanda zai tsare ka ya kare ka daga zafin rana, wa ya ƙika min hawamil ardi, sannan ya kare ka daga wato dabbobin ƙasa irin su maciji, irin su kunama da sansu. Akan ce alhawam, dabbar da ke da sun wanda ke iya kashe mutum haka. Ko da ke akan ce hawan kuma ana nufin hatta hasharat haka, irin su kwarkwata, su cinnaka, su kai kai kai, inji mai tallan magani ko tsidau, wannan duk irin su wannan, ina fatan fahimta. To duka irin su ana ce da su hawam, amma galibin wannan yana, in an ce hawam yana gaskata ne akan mene? Shine dabba take masu guba haka. Sai ce ƙala, sai shi wannan mutumi sai ce, amma wallah, ya dan wa, ina maka rantsuwa da Allah, ma uhibbu anna baiti mudannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yace ka gani nan a yanzu haka ba na son a ce gidana yana ɗamfare, yana ɗaure da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To fa, to su fa sahabbai fa ba a kuskure game da manzon Allah. Ina fatan fahimta, ba za a taɓa manzon Allah a zauna lafiya ba. Kun fahimta? Shikenan qala shi Ubay ce fa hamaltu bi himlan, sai na shaka. Wato shi a cikin lafazin sai ga kai, ya za a ce mutum kowa na so a ce ma ɗakin shi na cikin gidan manzon Allah, kai an ce ka ce ba ka son a ce gidanka na manna da gidan manzon Allah, an igiya ta haɗa su ta ɗaure su guda ɗaya. Sai ga wannan kamar akwai su'ul adabi kenan, ko ba haka ba? Yace fa hamaltu bi himlan, sai na shaka, na ɗauki wani abu sai na bazama, hatta ataitu nabiyallahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da je na samu manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa akhbartuhu, sai na bashi labarin abin da wancan bawan Allah ya faɗa. Qala, sai ce fada'ahu, sai manzon Allah ya sa aka kira wannan mutumi din. Fa qala lahu mithla zalika, ya gaya mai irin abin da ya gaya masa ɗin nan. Wa zakara lahu annahu yarju fi atharihi al-ajr, sai ga manzon Allah to wannan abin da yake yi, kun fahimta, yana neman lada ne a wajen Allah. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da mutala sabata gare shi da wannan sahabi, a inna laka mahtasabta, lalle kana da abin da ka nemi ladan shi din. Ma'ana wannan tafiya da kake yi kana neman Allah baka lada, to Allah zai baka lada din. Jama'a kun fahimta ko? Allah sa mu dace. Malik ya cewa haddathana Sa'id bin Abi Amr al-Ashja'i wa Muhammad bin Abi Umar kilahuma an bin Uyayna wa hawwala sanad qala haddathana Sa'id bin Abi Zuhra ibn Azhar al-Wasiti qala haddathana Waki'un qala haddathana Abi kulluhum an Asim bi hadha al-isnad nahwahu. Muslim sake cewa haddathana Sa'id bin Amr al-Ashba'i al-Ash'athi, Malam Sa'id dan Amr al-Ash'athi ya bani hadisi wa Muhammad ibn Abi Umar da Muhammad dan Abi Umar kilahuma su bin gaba ɗaya an bin Uyayna sun saba ga bin Uyayna. Wa hawwala sanad, Muslim ya sake kuma makaranta ya samu wani hadisin daga ya ce haddathana Sa'id bin Azhar al-Wasiti. Malam Sa'id dan Azhar al-Wasiti ya bani hadisi kala ya ce haddathana Waqi'un, wace Waqi' ya bani hadisi qala haddathana Abi, ya ce baban shi ya bashi hadisi, kulluhum an Asim, dukkan sun samu daga Asim bi hadal isnadi, da wannan dai isnadi na hahu irin yadda ka ji ya gabata ɗin nan. Ina ba ta fahimci wannan abu. Allah ya samu dace. To shi wannan hadisi da muka ji na wannan bawan Allah, tunda shi muka fara karanta tun daga lokacin, yana ɗauke da fa'idoji masu yawa. Ina fatan fahimta. Daga cikin fa'idojin da wannan hadisi ke ɗauke da shi, malai ce akwai na ɗaya, fadl kasratul khuda ila masjidi, akwai bayanin falalar yawaita tako zuwa ga masallaci. Ina fata kun fahimci wannan abin, yawaita steps wajen zuwa masallaci. In za ku manta mun kanta hadisin Abdullah dan Mas'ud a san ko Yace tunda muka ji Annabi ya faɗi falalar isna wannan faltaku zuwa masallaci, in muka fito masallaci sai mu rage doguwar kafa saboda ladan mai ƙaru. Ina fata an fahimci wannan abin. To za mu ji cewa wasu ma da gidan suke kusa da manzon Allah su ma sai suka yi doguwar kafa saboda su ƙara. Amma dai babu shakka ladan babu shakka zai ɗaru ga wanda ya taho daga nesa, wanda ke fuskantar mushakka da wanda yake takawa da sauri don kai samu abin nan. Allah samu dace. To kuma fa ba wai mujarradin samun falala kawai ba, akwai sharuɗa kamar za mu zo, ya kamata ya zama kayi alwala sanda ka fito din, kuma ya zama masallacin ka nufa. Ina fatan fahimta, shine aka samu wani falal. Amma in ka fito ne kawai zaka wuce kasuwa, kun fahimta? Ka fito zaka wuce kasuwa yayi ƙara da yawa. Idan ka fito wato sifikun ne kamar sababbi ya kamata ne a sa a cikin sifikun nan, wannan sun gaji. Ina fatan fahimta. Kuma da wancan abin da ke da control ɗin shi kamata a dawo da shi. Ina iya control ɗin shi daga nan, to kaga wannan sai an je ana ta taɓa shi a can wajen. Na ma muke ne? Ai matsala kenan. Shi sa ga malam bai san gilma, komai bai so kai motsi ana wannan ana karatun nan. Na'am. Yau in ka fito sabga ka zaka tafi sai kaga an kira sallah ka tsaya, kaga kai baka da wannan, baka samu wannan falalar takun nan ba. Ana nufin wanda ya tashi daga gidan shi zuwa masallaci ne kawai manufar shi kenan. Ina fatan fahimta. To amma mutumin da ya tashi daga kasuwar shi ko wajen aiki ya fita zai samu wannan falalar? Na'am, in an kalli ma'ana zai samu wannan falalar. Domin abin da ya haɗa su guda ɗaya shine wane ya bar duk abin da yake, ya bar inda yake da sukuni ya tafi ina zuwa ga masallaci, to zai samu wannan falalar. Sannan ga na ga muku a makon da ya kamata, in ka taho to kana cikin sallah ne, mun karanta a nan wajen. Wanda ya fito zuwa sallah na cikin sallah ne, aka kawo ne shagaltar da kai. Ina fata kun fahimci. Duk wani mai magana ka ce dakata sai ka dawo masallaci tukuna. Allah samu dace. Na biyu mallam ya ce bayanu ma kana alaihi sahabatu min rahmati ba'dihim li ba'd. Turka shi. Yace ir bayanin halin da sabbai suke akan shi na tausayi sashi su da shashi. Ina fatan fahimta. Ubayy bin Ka'ab da shi da sauran sabin kullu sun dan tattauna kenan. Akwai dan discussion dai guda ne kenan. Kai wane na shan wahala waje kaza wannan. To amma wa zai magana? Sai zama Ubayy shine zai magana. Shine je ce mashi to lallai ina ma ku ji lafazin da ya ce tawajja'ana, mun ji ciwon halin da wani ke ciki a cikin mu, yanda yake doguwar tafiya ɗin nan. To shine malam ke cewa kaga wannan yana nuna cewa salaf sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da mene? Suna da damuwa da sashin su da kuma damuwar sashi din. Ina fatan kun fahimta. Sannan da kuma rahama a tsakaninsu. Allah samu dace. Wanda kuma wannan su ne salaf da muke cewa za mu yi koyi da su. Wannan kuma ɗabi'u ya kamata mu ɗabbaƙa su a cikinmu. Ba wai yana cikin wannan amma ba wanda ya damu da shi ba ne. Yadda wani a cikin mu har wani sai rashin lafiya, wani ma ya daɗe yana kwance, wani abubuwa su damu da wani ma hawan jini ya kama shi saboda talauci, saboda rashin abinci, wani abubuwa ga su nan babu damuwa da juna. Ba haka salaf suke ba. Sukan bibiyi juna. In wani bai lafiya za a je a gaishe shi a duba shi. In ana abin nan za a je abin nan. Allahu akbar. Kun ga yadda muke a da a ƙasar Najeriya ɗin nan muna yadda muke da ake da damuwa da juna a anguwa, an san kowa, an san halin kowa. In baka da halin da zaka aurar da ƴarka a nan dan a cikin mutanen anguwa za a ce to shikenan ai dan wane je ka nemi ƴar gidan wane, shikenan an gama. Har kuɗin zance a ringa bashi ma ko? Kuma an riga an gama magana kenan. To bai da kuɗin kaya kaza kaza, za a san za a yi wannan kuɗin kayan a sallame ta a kai ta gidan cikin rufin asiri. Kuma ba ma ta gane ba baban ta yi mata ba. Ba tozarci a cikin lamari. Amma ka ga yanzu kana zaune gida ɗaya da mutum ma wataƙila baka ma san shi ba. Baka san halin da yake ciki ba. Ko musulmi ne ɗan uwanka. Kaga wannan matsala ce. Ballantana gidan da ke maƙocinka. Da idan kai baƙo ka zo sabo anguwa, akan je a ɗan gaggaisa da mutane ko assalamu alaikum, eh ni ne na samu na dawo nan unguwar, a barka da zuwa, ya sunan ka waje kaza ka ina kaza ka masha Allah. Ita matar shi za ta tashi mene ta kewaye gidajen ita ma a ɗan gaggaisa. Yanzu akwai haka?
Da haka ba ruwan kowa da kowa. Wannan ba rayuwar musulmi ba ne, rayuwar arna ce da tura kawai ta shigo mu. Kowa ya ware in yi gidan shi sai dan keɓe shi kaɗai, can ma daji da ba ruwan kowa da kowa. Tsakanin da Allah wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ina fatan fahimta. Hasali ɗabi'a ta musulmi shine al'ulfa. Kun ga hatta zaman majalisi yadda muke warware nan ko ya fa saba sunna fa. A zaman majalisi so ake a haɗu a waje, a ringa haɗuwa, sai dai in ya cika a ringa baya baya, amma ba a so a ɗan zauna wane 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 wane, saboda ana son haɗuwa ne a cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. So kaga yanayin da muke ba daidai ba ne gaskiya, kuma ya kamata a ce mun gyara al'amuranmu, mu zama muna da haɗuwa da damuwa kuma da juna. Sannan idan wani naka na cikin baƙin ciki, in baka da halin da ka yi mai baƙin cikin ko na cikin damuwa da kake tsammani, kamata ya ka koda da shawara ka taimake shi, koda da shawara. Wane eh na ga kaza kaza, amma ina ganin ina ba da shawara kaza da kaza da kaza kaza. Ina fata an fahimci wannan abu. Sannan halin da muke nuna wani musulmi na baƙin ciki da damuwa da hassada da muguntaka juna, ni ban san inda aka samu wannan ba, ba musulunci ba ne. Yahudawa ne da aka siffanta su da mahassada, amma kai kana musulmi Ahlus sunna salafi kana baƙin ciki da ɗan uwanka, abin da matsala. Sannan kuma ita hasada tana daga cin wani sharri, cinye maka lada. Mugunta sun ce ramin mene fitsarin fako kan me shi take dawowa. Ina fatan fahimta. Makirci kuma Allah ya ce mene, wallahi kuma makaru sai ila bi ahli. In ka gama kullu makircin kaf, sai ka kaman kashi nasa sai kuma ya dawo kanka. To me riba da ke cikin irin wannan halin da ake ciki? Me zai sa kaga shagon dan uwanka a kasuwa yana ci gaba, kai kana jin haushi? Me zai kawo wannan abun? Naka ne riba? Kwastoman shi turo cewa duka ya sa ka zo sai a wajen shi? Kawai ka je ka ci gaba karatun Qur'ani, kai ta addu'a, kai ma Allah kawo naka. Ina fatan fahimta. Na san wani mutum da ya je yana ya buɗe shago a wani waje ma ba irin kasuwa ma ba a yi a shagon a layin da ya buɗe. Amma da ba kasuwa sai ya ɗauki Qur'ani ta karantawa, ustazi ne dama. Ya ta karatu, ya ta sauka, ya ta sauka. Yanzu shagon sun fi guda 5, kuma kowane cike yake da kaya. Ta malam Albani ke cewa malam arziki a wajen Allah yake kuroƙa ya baku. Ina fatan fahimta. In ka ga wanda wata ni'ima da ya jin haushi, ka roƙi taka wajen Allah. Was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga cikin falalarsa. Kuma mu ke cutuwa da wannan matsalolin, mu ke cutuwa. Ina fatan fahimta. Duk sanda Allah ya tada wani mutumin kirki a cikin mu ko wani abu, sai mun cuce shi, mu cuci kan mu cuce shi, a cikin haka muke rayuwa. Mu duba shugaban ƙasa ba halin ake ciki. Mutumin nan mun san ba macuci ba da kaza, amma mu ɗin mu muka dame shi. Arnan ma sun mai da mu wawaye, sun koma su riƙe hannu. Mu ne ke cewa ai babu tsaro, ai babu kaza, babu kaza, wane ne wane ne bai iya ba, sai ana ta zagi ana cin mutunci. Dattijo irin wannan aka sami yaro ɗan shekara 17 na zindima mai ashar. Wannan rashin tarbiyya yayi yawa. Ina fatan fahimci wannan abun. Yana da kyau jama'a tsakanin da Allah mu zama muna da damuwa da damuwar junanmu, kuma mu cire bakar ƙiya, bakar hasada, makirci, sharri, don Allah mu zare wannan a cikin rayuwa. Mu muke cutar da kanmu. Wannan yanki na mu ɗauka a matsayin misali na arewa, Allah ya mana arzikin ƙasa, arzikin komai, arzikin adadin yawa mai yawa, amma ya zama aikin banza. Ba wanda ba su da wani tsari, ba su gaje wani abu sai mu. Kuma in Allah ya mana tsaure muna da ku, za ku ga abin zai faru. Allah dai shi kiyaye. Sai dai muna fatan kada abin da muke tunanin ya faru. Amma ran da aka ce an datsa Najeriya, Inyamurai sun ware, Yarbawa sun ware, to su suna already za su je su gaba da haka. Amma mu nan shikenan matsala ta riga ta faru kenan. Ina fatan fa saboda mene? Saboda rashin tsarin su ko already sun shirya ma me za su yi. Akwai respect, akwai girma, akwai damuwa da juna. Ku duba irin abin da Buhari ke fitowa na noma, na tallafi kan tallafi kaza. Sai ka samu wani a can CBN babba abokinka ne, ka ce wane zan zo kai ma kai mun hanya. A ai ba office ina ba ne, ni ka sa abin nan ya ta mun mutsu kenan, wai shi ba zai shiga ciki ba. Ko ba haka ba ne ba? Da Allah ne masa sharri? Sai ka samu wani zindime man kato a babba a cikin wannan harkar Ministry of Finance ko kuma wani abin da zai taimaka ko min and printing ko finance ko mene da ka ji, ni mu ka gani ba na son ni aiki na nake kulawa da shi, ni due process ya ta surutu. Abu mamaki da karuwa ta geto kuma arniya Cecilia sai ga an makarnanta amma ta hanyar shi kuma. Amma mu ƴan uwa musulmi fa an kauce daga cikin wannan lamari din. Sai ka samu sanata ya ɗebo ƴan ƙauyensu guda 500 ya zo zuba, yana ta ba da cin hanci, wannan ƴan fawa da ake a zuba mai su, wannan kuɗin COVID-19 da ake a ba su, kaza a ba su duka. Hatta kuɗin da aka ware don arewa suna zuwa su ranci. Ku je ku bincika ku ji. A lokacin da naku ƴan majalisun ba ruwan kowa da ku, in kai mai magana ta ce, ha wannan abun duk shi ne ba kaza kaza, gwamnati ba ta shirya ba, wa surutu dai mara kan gado. In aka ba su ministry akan wajen aiki haka za su yi mene? Za su yi banza da abu masu mutanen su zuba ba. In ba dan wannan dattijo ba, Allah saka maka Malam Isa Ali Pantami, shine kadai muka gani gashi ya samu wani ya jawo musulmi ƴan uwan shi ma ya zuba a ciki. Ina fatan fahimta. Amma ko aka ba shi kenan, arniya ce yamar aka ba ta commission, aka ce a publishing za a ɗauki ma'aikata da kaza da kaza kaza, da ta tashi dukkan sai tsibin yamurai ta zuba a ciki. Ba ga bidiyon ba? Ana mata tambaya ya aka yi wayan dukkan ƴan yankin ku ta dugu dugu haka, kuma dariya ma take masu. To aka kin publication na za a ɗauki ma'aikata ba a yi ba. To aka yi ba aka kuma shikenan fa daga wannan ba mu san inda matsalar ta kwana ba. Amma ku musulmi sai abin Allah ba ku dama dama saboda mugunta da bakin cikin kai, sai ga ba wani abu haka za a tashi a yi watsa da damar kenan a wulakanci. Abun bakin ciki na ka ba da kai kenan. Ina fatan fahimci wani abu. Don Allah musulmi gyara wannan lamarin, muke cutar da kanmu. Kuma kanku kan masu yin kansu za ta koma, Allah da shi kyauta. To kun ga malai ce daga cikin fa'idun za mu samu shine bayanu ma kana alaihi sahaba radiyallahu anhum min rahmati ba'dihim li ba'd, yanda suke da rahama tsakaninsu. In baka tausaya wani ba, kai ma Allah ba zai tausaya maka ba. Ƴaƴan talakawa na fama da matsala, kai ma ka tausaya. Dangin ka Fulani ko Hausa ko bare bari ko kare kare ko wani suna fama da matsala, a taimaka a gyara al'amarin nan. Allah da shi kyauta. Sai malik ya cewa min ha daga cikin fa'idojin annan man sami'a min shaksin ma zahiru naqisatun fi dinihi. Duk wanda ya ji wata magana daga wani mutum wanda a zahirinta akwai rauni tawaye addinin wannan mutumi din, yarfa'u amrahu ila kabiril qaumi, sai ɗau maganar ya kaiwa babban al'umma din, dagaci ne, hakimi ne, principal ne, wanda ke ne shugaba a wajen. Kun gane abin? To ba wai abin da yake ɓangaren addini ba, abin da kake tsammanin zai zama matsala ga al'umma sai ka ji shi a bakin wani. Kun fahimta? To kamata ka ɗauka ka kaiwa ne, ka kawai shugaban al'umma ɗin a wajen. Shi kuma in aka ji ya zai liyaquma bi islahihi, saboda shi kuma wannan kabir qaumi ɗin ya tsaya wajen gyara shi wannan mutumi da ke da matsala ɗin. Faqad qala Ubayy radiyallahu anhu kama fi riwayati taliya, Ubayy ya faɗa kamar a cikin za ta zo na gaba, fa hamaltu bi himlan hatta ataitu bihi nabiy sallallahu alaihi wasallama. Dama kun fahimci abin. Da haka ba laifi ba ne a ji wata matsala a je a kaiwa babba, amma shi babban aka masa abin da ake so shine yayi gyara. Shine matsala ta gaba. Sai malam ke ce bayanu annahu yanbaghi li kabir qaumi. To fa'ida ta gaba shine bayanin a cewa ya kamata ga babba na shugaban mutane, idza balagahu min ahadir ra'iyati, idan labarin isa gare shi daga ɗaya daga cikin waɗanda yake shugabanta, ma zahiru ghairu muwafiqin li shar, wanda zahirinsa bai dace da shari'a ba, an ya tathabbata fil amri, ya nemi tabbacin al'amari din. Wala yu'ajilu sahibahu bil uquba, kar ya gaggawa uquba ga wanda aka jingina maganar gare sa. Sai ce faqad istada annabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajula, manzon Allah ya kira mutumin, fasa'alahu amma qila fi, ya tambaya game da abin da aka faɗa a kansa. Fa bayyana lahu annahu yaqsidu bi zalika takthir al-ajr, sai masa bayanin cewa to yana nufin yawaita ladan shi ne. Fa qala lahu, sai annabi ya ce da shi qad jama'a Allahu laka zalika kullihi. Jama'a kun fahimci wannan abun? Wannan principle ne, rules ne, principle rules wanda duk wanda ya riƙe shi a gidanka ne, a ma'aikatarka ne, to zaka zauna lafiya, zaka yi maganin matsaloli da yawa. Shine lalle sanda kake cikin jama'a dole za a kawo maka gulma, wani lokacin gulma, Wani lokacin da gaske za a kawo da nufin gyara, abubuwa da su ta zuwa kunnanka. To in ka ji magana, ka ji abin da malamai suka ce, shine kai tasabbuti. Ya za ka tasabbuti din? Sai ka kira direct mutumin da aka ce yayi wannan abin. Maza kai ne babba a wajen kenan. Kun fahimta? In baka iko da shi kuma shikenan, sai kai magana, sai ka kira wanda aka ce yayi abin. Wane, eh, an ce ka ce kaza, kun ga abin da annabi bai saurin ya mai hukunci ba cewa a a a a, yanzu shi bai fatan a sa gidan shi da gidana, anya musulmi ne wannan kuwa? Kuma ci wani abin ko? Dan zahirin magana akwai shubhar wannan, ko ba haka ba? To amma annabi bai ji abin tunda an goga mai ya ji zafi ba kamar da abin nan. Sai ya ce me aka ci, ka ji abin da aka ce ko me fita abin da ka ce? Ya maimaita, sai annabi ya ce da shi mene? To eh, ai abin ma da kai mai kyau ne, kana ma da ladan dukkan abin da aka baka. Don haka abin da ake so ga shugaban da ya ji magana, lalle ba a ɗaukan magana da information da sauƙi, amma abin da ake shine tasabbuti, sannan a ce za a yi hukunci amarin, amma ba a yi hukunci kan lamarin ba kabla tasabbut. In ba ka ba girma zai faɗi. Sai ka gama hukunci kana bambami ba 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 ba, shikenan, sai kuma ka zo ka ga abin ba haka yake ba. Sai ka zo kana apology, kana cewa mutane a yi haƙuri, ko wani a yi haƙuri, ko kuma a yi borin kunya kanki da hauka kenan, ko a naɗa borin menene, tabarmar kunya da hauka. Sai ga wasu lafuza da kaza da kaza sun fito sakamakon haka. Amma in an bi wannan tsari na shari'a kuma sai ka ga an fita lafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa irin wannan cases sun zo gare shi, amma matakin da yake ɗauka shine waye ya faɗa ka ce ya faɗa nan, zo kaza, wane ne kaza, inda yake da matsala sai abin nan. Sannan kun ga irin wannan case ɗin, Ubayy ba a ce ya zama gulmaci ba. Saboda mene? Saboda maslaha ya nufa ta gyara. Ina fatan fahimta. Da haka annabi bai gwasale shi cewa to shikenan kai kuma ka zama munafiki, ka ɗauko ƙara, ba haka ba. Allah sa mu dace. Don haka mai kwari, ko yara da suka kawo maka ƙara a gida, baba ka ji ne kaza kaza, kakkai su riƙa cewa wani ka ci kaza kazanka. Ka san iyaye suna wani abun ko? To ai zalunci ne tsakanin yaya, ba kai adalci tsakanin yayanka ba. Kira su, wani an ce kai kaza, sai ce shi ya fara mun gwalo, misali kenan, ko ba haka ba? To ka kai ka fara ja kenan, wal badi'u azlamu. To amma da ka ya ce ka zuwa ya zama ka yana ta kuka, sarkin braki shi ya iya buɗe baki ya kuka, alhalin ashe shi ya fara muntsilin wancan. Ina fata kun mutu wannan abu. To kaga irin wannan duka hanyar shi ce dokoki ne wanda in muka dora za mu ci nasara a cikin harkokin rayuwar mu gaba ɗaya. Allah sa mu dace. To malam sai yake cewa minha, daga cikin fa'idojin, bayanu annar ruju'a min as-salati ka dhahabi ilaiha min al-ajr. Dawowar da zaka yi zuwa gida in ka gama sallah, to kamar ladan da ka samu wajen tafiya ne haka zaka samu wannan. Wa minha, daga cikin fa'idar, al-hathu alal ikhlas fil amali, kwadaitar da mutane ikhlasi a cikin aiki. Ina za mu gano haka? Yace wannan tafiyar da nake yi wa da komawa, ina fatan Allah ban lada, ba ina fatan a yaba mun ba ne ko a kushi, a'a, lada nake nema a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan shine ikhlasi. Kayi aiki baka neman yabo ko ba wani haushi, to wannan shi ake cewa ikhlasi. La'anna rajulan ma jama'a Allah, la'anna rajulan ma jama'a Allah ta'ala lahu ajran illa bi ikhlasi. Domin wannan mutumin Allah bai hada mai ladan ba sai sanadiyar mene? Sanadiyar ladansa, sanadiyar ikhlasinsa. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah ka samu dace a cikin ayyukanmu gaba ɗaya duniya da kiyama. To wannan shine ƙarshen fa'idoji da malai kawo cikin wannan hadisi. Insha Allah ta'ala za mu ji hadisi na gaba. Malai cewa haddathana Hajjaj bin Sha'ir qala haddathana Rawh bin Ubada qala haddathana Zakariya bin Ishaqa qala haddathana Abu Zubair qala sami'tu Jabir bin Abdullah qala كانت ديارنا نائية عن المسجد، فأردنا أن نبيع بيوتنا فنقترب من المسجد، فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن لكم بكل خطوة درجة. مسلم يتي حدثنا حجاج بن الشاعر، مالا حجاج بن الشاعر يبام حديثي، قال حدثنا روح بن عبادة، يتي روح بن عبادة بام حديثي، قال حدثنا زكريا، يتي مالا زكريا بام حديثي، قال حدثنا أبو الزبير، أبو الزبير بام حديثي، قال يتي سمعت جابر بن عبد الله، ناجي جابر بن عبد الله قال يتي كانت ديارنا نائية عن المسجد، gidajenmu anguwanmu ta kasance nesa daga masallacin manzo Allah, shine na'iyatun ay ba'idatun kenan. An fahimta ko? Fa aradna annabi abuyutana, sai muka yi nufin mu sai da gidajenmu, Fa naqtariba min almasjid, mu kusanto masallaci. Fa nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga shi hana mu. Fa qala, sai ce da mu, inna lakum bi kulli khatwatin daraja, kuna da daraja da dukkan wani taku da za ku yi zuwa masallaci, da haka kakku sai da gidajen naku. An binci wannan abun. Malam ce qala hadathana Muhammad ibn Musanna qala hadathana Abdus Samad bin Abdul Warith qala sami'tu abi yuhaddithu qala hadathani Jurairi an Abi Nadra an Jabir bin Abdullah qala khalat al-biqa'u hawla al-masjid fa arada Banu Salima an yantaqilu qurba al-masjid فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال لهم إنه بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد. قالوا نعم يا رسول الله قد أردنا ذلك. فقال يا بني سلمة دياركم تكتب آثاركم، دياركم تكتب آثاركم. مالتي حدثنا محمد ابن مثنى، محمد بن مثنى يا بام حديثي قال حدثنا عبد الصمد ابن عبد الوارث، مالا عبد الصمد بن عبد الوارث يا بام حديثي قال يتي سمعت أبي يحدث، ناجي بابانا عبد الوارث yana ba mu hadisi qala haddathani Jurairi, ya ce malam Jurairi ya ba mu hadisi. Sunan shi Jurairi shine Sa'idu ibn Iyas Abu Mas'ud al-Basri, suka ce siqatun ukhtilida qabla mauti bi thalathi sinina, ya ce mutum ne amintacce, sai dai ya dan samu matsala kwarwar shi kafin ya mutu da shekara 3. Ina fatan fahimta. To amma me yasa Muhammad Muslim ya kawo hadisin shi kuma a nan wajen wa qad ukhtulida? Ina fatan fahimta. Shine to galiban wanda al-mukhtaladuna, wanda suka samu matsala kwalwa a cikin rayuwa, to ana ba wai ana reject din hadisan su gaba ɗaya ba ne. Kun gane? Kun san hadisi, kafin hadisi a sha hadisin ka aiki shi sai ka cika abu guda biyu. Mene? Al'adala wa dabt. Sai ka zama adili. Adala kuma shine nisantan manyan zinubai, barinsu, da kuma nisantan ƙananan zinubai, sannan kuma da kamun kai da mutunci. Sai kana da wani mataki na farko kenan. In ka ce mana ƙala haddasa na, sai mu ce kai waye? Sai a ce ai ana gan shi a gidan giya, sai ta mashirmanci kawai. Ina fatan fahimta. To ana kallon shi yana wajen yan shuli na zuƙa wuyi, wannan ba shi ake magana ba. Ina fatan fahimta. Sai mun ga cewa baka da wayannan matsaloli na makaba'ir din. To amma saga din ma an ganka da shi baka tabbata akan wannan abu. Kun fahimta? Wannan ya isa? Ai da saura. Kana da kamun kai da mutunci? A sai aka same ka a gidan ƙwallo da yara ana sai na ci ka wallahi sai ni abin nan. Ni ai sai na maka 12, ƙwallo nawa na ci, na so kaza da kaza. Akwai mutunci a wannan abu? Akwai muru'a? To ba za shi hadisin shi ba. Duk da ba a san shi da kaba'ir da saga'ir ba. To amma tun da bai da mutunci, to ba za a sha hadisin shi ba. Ba muru'a kenan. To sai ya tsira da wannan siffar tukuna. Sannan sai mu ce ɗaya, wannan bai sa da ka faɗi magana mu amsa ba. Sai na biyu kuma sai a ga ƙwaƙwalwarka tana riƙe karatu yadda ya kamata. Ina fatan fahimta. In an ce maka bakwai, nan da shekara ɗaya za ka faɗi bakwai, nan da shekara biyu za ka faɗa, da shekara uku. In aka ce bakwai, gobe za ka ce biyar ne, aka ce ko shida ne ma, ko bakwai ne? A ce ba za a ansa ba. Kai dai mutumin kirki na ma ba zan sha hadisin ka ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Shine sai ka zama mene ta muddab, mai cikakke kulawa a wajen in haddaka ne kana kula da tana nan zanzan baka bari ta rawa. Idan kuma a littafi kake karantawa, littafin ka ya zama baka wasa da shi. To sai ka cika wannan, sannan sai a ce mene? Sai a ce eh kai fika ne, za an shi hadisin ka. To dole kake kala haddasana kaza an ce hadisin sai, to sai an mai wannan binciken. Haddasana Abdul Samad ibn Al-Warith, sai a ce waye shi wannan mutumi? Sai an ce to a duba shi a sa mizani na thiqa. An fahimta, eh huwa thiqatun, sai a ce to a sa shi mizani da dabtu, huwa dabtun, sai a ce to a ci gaba, a je na gaba. Amma ana samun matsala kai sai a ce to isnadin ya samu matsala. Ina fatan fahimta. To akan samu mutum da ke thiqatun sabatun, sai a samu wata matsala a rayuwa a ƙarshe. Mai yiwa ko yayi gobara, ko jarin shi ya karye gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Ko an wani yaƙi da ya gigita hankalin shi, ko wasu abubuwa da ya kada suke, sai ga mutum mene ya samu matsala, ko kuma tsufa sosai, wasu abu da kai sa mene sai har da shi ta ringa ɗan kuɓucewa. Wani lokacin aka laƙana mai magana ma ya ɗan ansa.
Yana ƙala haddasana wani da wani, sai ce wa haddasana wani, kuma da ce ito haddasana wani, sai ce a ukhtalada bi akhara, ya samu matsala ƙarshe. Sai ce to yanzu wannan ya samu matsala, to za a da hadisin shi wannan? Shine sai su ce to yanzu wannan sai a zauna ai karatun taratsa a gare shi. Su waye adadin ɗaliban da suka koyi karatu a wajen shi kafin wannan matsalar? Sai a ƙididdige su. Ina fata kun fahimci wannan abun. Idan aka ƙididdige su, sai a ce to wa'annan in suka ce haddasana wani ko akbarna wani ko an wani ko wani kaza, to wannan hadisin shi ingantacce ne ta hanyar wa'annan mutanen. Amma ɗaliban shi na baya daga nan kowaye sai a ce kuma shi kenan mene, to hadisin shi shi ma matsala ne ana ba za a shi wacce ruwaya ɗin ba. Kun ga da malaman hadisi ke aikin ko ba fa kawai shan fanta ake kawai a zo a faɗa ba. Ina fatan fahimta. Karatu ne zaka ci saka ci sai ka gaji kayi kayi kai ba addinawa. Ina fatan fahimta wannan abu. To shi wannan Jurairi din da muka ce sunan shi Sa'id ibn Iyas, yana ga cin waɗanda sun samu matsala kafin shekara nawa uku da rasuwarsa. Anan Muhammad ibn al-Ethiopi sai ya ce ga wasu baituka da ya tsara akan shi particular wannan Jurairi din wajen bayyana cewa shi din wannan mutumi din, wato wannan isnadi da Muslim ya kawo bai da matsala ne, inda ya ce kazal Jurairi Sa'id nuqtalat thalathatu sinina hibzuhu habat wa anhu Shu'ba Wahaibun naqala qablu wa Isma'il Sufyan tala wa Ma'mar wa Abd Warith kaza Hammadu Hammadu wa Bishr qad hadha wa Ibn Uyayna wa Abd al-A'la wa Thaqafi wa Ibn Zura'in a'la. Wayannan su ne mutanen da suka ruwa aka tabbatar da sun kafin a hannun shi kafin matsala ɗin. Shi ne ce kazal Jurairi Sa'idu, ma'ana kamar yadda ka ji sauran da suka gabata dan ba shi kaɗai ba ne, haka Sa'idu ibn Iyas ɗin nan shi ma ukhtilida thalathata sinina hibzuhu ba da, an samu ya samu matsala shekara 3 wato a rayuwarsa ta ƙarshe, hibzuhu ba da, haddasa ta sauka ƙasa. Wa anhu Shu'ba, to ya wanda suka ruwa a wajen shi kafin samu matsalar shi da Imamu Shu'ba wa Wahaibu da Wahaibu naqala sun wato qablu, ma'ana kafin ikhtilat kenan. Wa Isma'ilu da Isma'il, Sufyanu haka nan Sufyanu ibnu Iyatala su ma sun rawaito hadisi a wajen shi kafin wannan matsala din. Wa Ma'amar da Ma'amar, to wa Abdul Warith wanda shine mahallin shahid namu, shi Abdul Warith ya rubuta wajen shi tun kafin a samu ikhtilati. Kaza Hammadu Hammadun, haka nan Hammadani guda biyu, Hammadu bin Zaidin da Hammadu bin Salama, dukkan su sun ruwaito a wajen shi kafin ikhtilati. Wa Bishrun qad hadha, sai ce wa Ibn Uyayna, dan Uyayna shi ma ruwaito wancan Sufyan Sauri kenan. Wa Abdul Adab al-A'la wa Thaqafi, haka nan Al-Thaqafi shine Abdul Wahhab ibn Abdul Majid shi ma ruwaito, wa Ibn Zura'in, dukkan su da sun ruwaito a wajen shi kafin ya samu ikhtilati ne. An fahimta? To kaga wannan zai ƙara sa ka shiga taitayinka. Idan ka ji ka dan fara koyon ilimin mutsawar da ilimin jarh ta'dil, sai kana zan ka je kai karatunka a can Jurairiyu uqtila bi akhara kaza kaza an bani, sai ka zo kanta a Muslim, in baka lura ba ka ce to kaga wannan hadisin Muslim ya kawo amma akwai da'ifi ne fa. Ka san ƴan matasa na zamani suna wannan abun. Kawai sai ga mutum ya zo sai Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisi, sai ya ce maka kai Albani mutasahili ne, mutasahili ne Albani, wasu ma ce murji'i ne, maganganu ga sanan haka. Ina fatan fahimta. Bai san hanyar da aka ɗebo aka sha fanya aka zo kan wannan matsalar ba. Akwai wata misalai za mu buga su da yawa akan irin wannan matsala ɗin. Ina fatan fahimta. Sai ka samu Nasiruddin Albani amfani da ta ka'ida tashihul hadis ko tahsini bi majmu'i turuq, wanda sanannen magana ce salaf magabata suna yin haka din. Sannan ka'ida ce mustaqarra a wajen malaman hadisi ana yin haka din. Shi Albani ya sha yatin ba abin sai ya hukunci akan hadisi da wannan technicalities da malamai suka faɗa. Kun fahimta? Sai ya hukunta hadisin sahihi ko da'ifi ko kuma hasan. Sai wani zo ce maka ya kalli wata hanya kawai sai ce menene kaza wannan hadisi, ai Malam Albani ta sahulanci ne saboda akwai kaza kaza. Shi kuma bai zama ya koshi da ilimin kamar yadda shi Malam Albani ya koshi da shi ba. Za ka samu kan ɗalibai wasu hasada ta sa su wannan abun, wasu kan su ma a ce su malaman hadisi ne, wasu ma ga sunan kala kala, manufofin da ke sa da ana haka suna da yawa za ka samu. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Ina iya tana hadisin da yake magana karatun sallar su karatun kafi bayan sallar abin nan ranar asuba, ranar juma'a kenan ko?
Zaka samu sun zo sun fita, sai na samu ya raunata shi ta wata hanya. Shi kuma Albani ba wannan hanyar kaɗai kai da ka ɗauka ya bi in ya sahaha shi ba, to ya bi wasu hanyoyi, ba hanya ɗaya ba, shi ya ƙara mai da wata hanya. Ina fatan fahimta. Imma sayyul hibz ne can wajen fatubiya bi mu'tabarin. Kuna fata aka ce wa mata tubi'u sayyul hibzi tsara bi mu'tabarin tsara hadisi wasan kaida ce sananna. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Ɗaliban ilimi dai Allah dai ya sa mu nan ƙasan ma da sauƙi fa wannan karambanin. Amma in ka je ƙasar Saudiya, ka je ƙasar Misira, ka je Jordan, ka samu ƴan kazallaha suna nan. Ba mu ce Albani ba ya kuskure ba, zai yi kuskure da kanshi yana kuskure, na yi kuskure waje kaza, na gyara kaza, na gyara kaza. Amma kafin ka yi, ka bari tukuna ka nuna ɗan uwa. Allah samu dace. To malam sai yake cewa an Abi Nadara, daga Abi Nadara, an Jabir bin Abdullah, ga Jabir dan Abdullah, qala ya ce khalatil biqa'u hawla al masjidi, filaye sun saura, sun wa asalin khulu shine sun samu, an samu mene, rara, an samu fili babu kowa haula al masjidi, a gefen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fara da Banu Salima an yantaqilu ila qurbil masjidi, sai Banu Salama suka yi nufin su dawo daga anguwarsu can a garin Madina, su dawo kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan a tunaninka sun kyauta, ko ba haka ba? Ka dawo kusa da masallaci abu ne mai kyau, ka ji kiran sallah da iqama, ko ba haka ba? To amma fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, labari sai kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala lahum, sai annabi ce da su innahu balagani annakum turiduna an tantaqilu qul masjidi. Labari isa gare ni cewa ku ɗin nan kuna so ku cirato, ku dawo kusa da masallaci, ku tashi daga an ku cancakat ku dawo kusa da masallaci. Kun ga abin da muka bayani kenan. Wannan shine sunnan manzo Allah. Duk sanda labari ya zo ba hukunci kawai ke ba. Yaya an ce kun ce kaza, haka ne? Eh, ba haka ba ne, ga yadda abin yake. Ina fatan fahimta. Sai yake cewa fa balaga zalika, sai ce qalu, sai suka ce na'am ya rasulullah, haka yake ya manzon Allah, babu shakka mun faɗa, mun ce za mu dawo masallaci, kad arana zalika, mun nufin yin haka din, mun ga samun sallah kaza da kaza kenan, ko ba haka ba? Fa qala, sai annabi ce ya Bani Salama, ya ku mutanen kabilar Banu Salama, diyarakum tuktabu atharakum. Asalin diyarakum mansubi ne alal igra, ai ilzamu diyarakum. Ina fatan fahimta. Ku lizumci gidajenku, ku ci gaba da zama a gidajenku, yana nufin unguwarsu kenan. Ba wasu zauna gida, su ci gaba da zama a unguwarsu. Tuktabu atharukum, a'a ana rubuta maku guraben tafiyar da kuke zuwa masallaci. Athar shine nan takun su zuwa masallaci. Manzo Allah maimaita dan ƙara kafa magana cewa diyarakum tuktabu atharakum. Ku Banu Salima, ku lazumci gidajenku domin ana rubuta muku ladan tafiya da kuke zuwa masallaci din. Jama'an fahimci wannan abun ko? To daga nan ne sai wannan Banu Salama suka haƙura ka zauna a wannan waje ba su tashi ba. Allah samu dace. Maliki haddathana Asim bin Nadra at-Tamimi qala haddathana Mu'tamir qala sami'tu Kahmasan yuhaddithu an Abi Nadra an Jabir bin Abdullah qala أراد بنو سلمة أن يتحولوا إلى قرب المسجد قال والبقاء خالية فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال يا بني سلمة دياركم تكتب آثاركم فقالوا ما كان يسرنا أن كنا تحولنا. مالتي حدثنا أبو عاصم ابن نضرة التيمي. مالا عاصم ابن نضرة التيمي يا بام حديثي قال حدثنا معتمر. مالا معتمر يا بام حديثي قال سمعت كهمس، ناجي كهمس يحدثنا بعد حديث عن أبي نضرة، أبي نضرة عن جابر بن عبد الله، daga Jabir dan Abdullah قال ce arada Banu Salima an yatahawwalu ila qurbil masjidi. Kabilar Banu Salama sinufin su juya. Tahawul shine ka canza daga waje zuwa wani waje, shine tahawul. Su canza daga anguwar da suke zuwa kusa da masallaci. Qala sai ce wal biqa'u khaliya, a lokacin filaye ba kowa. Fa balaga zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, labari sai kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala sai ce ya Bani Salima, ya ku Bani Salama, diyarakum tuktabu atharukum, ku lizumci gidajenku, ku zauna a unguwarku domin ana rubuta muku ladan tafiya da kuke zuwa masallaci.
Faqalu, sai kabila suka ce, ma kana suruna anna kunna tahawwalna. Wannan abin sai zama bai faranta mana rai a ce mun koma kusa da masallacin. To bai zama mun ji daɗin haka ba aka fiye da yadda manzon Allah ya gama wannan magana, sai zama sun zauna a wannan unguwa ta sun cika zama. Allah sa mu dace. Jama'an fahimci wannan abin ko? To shi ma wannan hadisi na kabilar Banu Salama akwai fa'idoji da yawa da malam ya kawo mana su a nan wajen. Za mu karanta wasu daga cikinsu insha Allah ta'ala. Malam kake cewa minha, daga cikin fa'idojin annabi ya ce annahu ikhtilafa fi man kana daruhu qariban qaribatan min al-masjidi, game da mutumin da gidansa yana kusa da masallaci. Ana ji? To shi ya asara wannan ladan kenan. A ce da mun fita nan wajen gidanka kawai shine kusa da masallaci, to ya za a kenan? Kun fahimta? Shi ba zai samu wannan ladan ba kenan. Sai ce fa qarabal khuda, sai to da ya fito sai ringa kusa da tafiyar shi. Kun gane wa zai zama kamar yana sanda kenan. Ina fatan fahimta, kamar yana ƙirga abin da zai ringa kenan, ko ba haka ba? Bi haisu tasawi khuda man darahu ba'id, man daruhu ba'id, ta yadda kuma inda za a ƙirga tafiyar shi ku zuwa masallaci za daidai da mene tafiya wanda gidan shi ke can nesa. Hal yusawi fil fadl aula, shin zai daidai da wancan wanda ya taho daga nesa ko ba zai daidai ba? Wa ilal musawati janaha Dabari, Imamu Ibn Jarir Dabari ya tafi akan cewa sun yi daidai. Kun gane? Muƙaddara wannan makwacin masallacin da zai tako sai ta misali, to wanda ke can Dadai zai taso daga Dadai zai tako 500 ne zuwa nan, shi ko daga nan wajen zai tako sai kunta ta tafiya ta koma guda 500 ɗin. To za su yi daidai da wancan da ya taso ga Dadai ko can wajen Nura Dambo ko wani misali? An fahimci abin ko? Shine sai ce Imamu Ibn Jarir ya ce in dai takun yayi daidai adadin, to sun yi daidai a wajen lada. Warwa Ibn Abi Shayba min tariqi Anas, Ibn Abi Shayba rawaito hadisi daga hanyar Anas a asali ce an kale ce mashaitu ma'a Zaid bin Thabit ila masjidi, na yi tafiya da inda Zaid ibn Thabit zuwa masallaci, fa qaraba bainal khuda, sai Zaid dan Thabit ringa kusantar da takun shi, madin ya miƙe kafa ringa tafiya sai ringa kusantar da takun shi. Wa qala, sai ce aradtu an taksuru khadana khudana ila masjidi, ya ce na yi haka ne saboda takun mu ya yawaita zuwa masallaci. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan faddi yana nuna mana da salaf suke girmama nususu shar'iyya. Ba sun ji annabi ya faɗo wannan abun ba, to sun anshe shi da ƙarfi da zuciya ɗaya, kuma suna aiki da shi gadan-gadan. Ina fatan fahimci wannan abun. Na'am. To Allah samu dace. Ana nan mun lokaci ya ƙure, za mu ja birki. Gaskiya akwai ƴan tattauna ƙarshen ita matsala ɗin ko in Allah kai mu gobe, ko da ina ganin za ta gamu cikin minti 5. Malam sai to kuna ji abin da ke cewa, sai ce wa qala fil fatih, malam ya fara cikin Fathul Bari ya ce wa hadha la yalzamu minhu al masawati fil fadli, wannan bai lazimta daidaito a cikin falala. Sai ce wa in dalla ala anna fi kasat khuda fadila, ko da yana cewa akwai falala a wajen yawaita tafiya din, li'anna thawab al khuda ash-shaqa laysa ka thawab al khuda as-sahala, domin ladan tafiyar da an sha wahala daga nesa ba dake da ladan tafiyar da ba wata wahala a cikin ta ba. Wa huwa zahiru hadisi Abi Musa al-Ash'ari, wannan zahirin hadisi Abu Musa al-Ash'ari ne al-madhkur awwal al-babi, wanda aka gabatar a farkon babi, haythu ja'ala ab'ad mamsha a'zam ajran, yadda manzo Allah ce wanda yafi nisan tafiya, bai ce madadin wanda yafi yawan tafiya din ba. Kun fahimta? Sai ce intaha, wanda ƙarshen magana kenan. Wa huwa tahqiqun hasanun, wani tahqiqi ne dake mai kyau insha Allah ta'ala. Ta'ala alamu, Allah ne mafi san daidai, Allah ya datar da mu. Kuma wannan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi daga sauran fa'idojin. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana, bukatun mu na duniya da kiyama Allah ka biya mana, Allah ka sa mu ƙara lafiya mu gama lafiya. Allah ka ji kan Mala Albani, ka albarkaci wannan makaranta, ka tsare ta tsarewarka. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya, kamar maganin matsalolin mu. Masu ya matsan ƙasar mun san su ko mu san su ba, Allah kai ka san su, kai ka san za ka yi mana mu'amala, za ka mu'amalance su. Allah ka tausaya mana, ka azurta mu da ibada dan kai da yi dan kai, da kuma gujewa duk abin da ke zai sa ka fushi da mu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك, والسلام عليكم ورحمة الله.